Na'am, to Allah subhanahu wata'ala jiya yana ba mu labarin cewa kowane musulmi yana da abokin gaba ko abokan gaba wanda ya sani da wanda bai sani ba. Wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. To nan Allah yana gaya mana cewa su kafiran nan a ko mu musulmai, wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Da abin da muka ciyar Allah zai cika mana ladan shi, ba za a zalunce mu ba. To shi ne Allah yake cewa wa in janahu lis-salmi fajnah laha. Ya Rasulullahi, idan kafiran nan suka karkato wurinka zuwa ai sulhu, sun daina yakanka, sun daina karyata ka, za su bi duk kiran da kake musu, to kai ma fajnah laha, ka karkata zuwa ga sulhun, ai sulhu. Saboda wani wurin Qur'ani na cewa sulhu khairu, shi sulhu alkhairi ne. Sannan kai musu alƙawari. Ibn Abbas yake cewa wai haza mansubun bi ayati saifi, wai an shafe wannan da aka saukar da ayan yaƙi, ba maganar sulhu kenan. To wasu kuma daga cikin malamai suka ce a ba shafe ba, amma dai ayan ta keɓanci ahalil kitabu ne, ko kuma an saukar ne akan Yahudawan Bani Quraiza. Suka ce akan haka ne aka saukar da su, in ji wasu daga cikin malamai. To Allah ya ce wa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah, ka amince da Allah. Innahu huwa samiul alim, shi Allah shine mai ji, al'alim kuma shine masani, yana jin duk abin da ake faɗi, ya kuma san abin da kowa ke shiryawa. Labudda min tawakkul, babu makawa dukkan musulmi ya zama yana da tawakkali, ma'ana dogaro ga Allah. Saboda shi dogaro ga Allah tabaraka wa ta'ala ala kulli halin, wato shine yake samar mu mutum ƙarfi. Ka sa shi ya kai ƙasa can, kuma ga ba zai tsaya ba.
Yana sauka ne.
Eh.
Yana sauka ƙasa ne.
Wannan ɗin ya taɓa ƙasa, in kana so ka ƙara ne sai ka gwara tsawon ne? A ka bar shi dai ya taɓa ƙasa. Na'am. So kowane musulmi ko kowane mumini, to ka'ida ne ya dogara ga Allah, ya tawakkali ga Allah. Innahu huwas samiul alim, Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Na'am.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Allah ce wa in yuridu an yakhda'uka, idan suke nufin su yaudare ka bi sulhi da sulhun nan, liyastaidu laka, saboda su maka shishigi ko ganganci su ƙetar iyaka. Ma'ana ai sulhun, sun yadda ai sulhun, amma kuma ba dan Allah ba, suna so su yaudara ne. Idan aka yi sulhun daga baya su samu hanyar da za su zo su cutar da ku. To Allah ya ce fa inna hasbaka Allah, to Allah ya isar maka, Allah zai kare ka kenan. Allah zai kare ka. Sannan kuma Allah ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, Allah nan fa shine wanda dama ya karfafe ka da nasaransa, wa bil mu'minina, kuma ya karfafe ka da mu'minai, ba kai kadai ba. Allah ga nasara Allah ya baka, kuma Allah ya karfafe ka da mu'minai suka rufa maka baya su ma. Na'am.
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Sannan bayan Allah ya baka nasara ya Rasulullahi, kuma ya baka muminai suka taimaka maka, to wa allafa baina qulubihim, kuma Allah shi hada zukatan muminan. Muminan nan da suka haɗu ba 'yan jinsi ɗaya ba ne. Akwai Larabawan Makka, akwai Yahudawan Madina, akwai Yahudawan Bani Quraiza, ai Bani Nadir, akwai Bani Qainuqa'a, su ne, akwai Ausu, akwai Hazraj, duka. Amma da suka ce sun zama musulmi, sai Allah ya haɗa zukatan, sai suka zama abu ɗaya. Ba wanda ke kallon ni kabila kaza ne ko ni kabila kaza ne. Abu mafi mahimmanci shine a kira su musulman kawai. To Allah ya ce sai na haɗa zukatan su muminan nan gabaki ɗaya, bayan da suna nan daban-daban daban-daban, kowanne da nasu kai.
Bayan da kowanne yana alfahari da nashi. Allah ya ce to ya Rasulullahi, kai ɗin nan law anfaqta ma fil ardi jami'an, da duk dukiyan doron ƙasa naka ne, ka ce za ka yi amfani da ita ka ciyar ka ba da don ka haɗa kansu. Ya ce Allah ya ce ba za ka iya ba. Ma allafta bai na kulubi, ya ce wallahi ba za ka iya ba. A ce duk dukiyar nan naka ne, duk duniya, dukiyar da ke duniya naka ne kai kaɗai, ka ce da ita za ka yi amfani ka haɗa zukatansu su dawo wuri ɗaya su dunkule su zama musulmi, ya zama sunan musulmi ya fi mahimmanci a wurinsu fiye da sunan Bani Nadir, fiye da sunan Bani Kainuka'a, fiye da sunan duk wani suna nasu, fiye da sunan Ausu, fiye da sunan Hazara. Kamar misali a ce mu ne, a ce sunan musulmi ya rufe sunanka Bahaushe, ya rufe sunan wannan Bayarbe, ya rufe sunan wannan Iyamur, ya rufe sunan wannan Gwaru ko wani yare. To ba wanda zai iya haka, ko da za ka ciyar da duk duniya ba kai saka wannan ba, ba kai saka haka ba. Allah ne kada yake irin wannan, in ba Allah ba wanda yake irin wannan. Akwai wani mutum da na san shi a Kaduna, babban ma'aikacin gwamnati ne, ya yi aikin refinery har sai da ya kai ya ƙure. Daga baya ya ritaya, yana da gida a Kaduna, yana da gida a Abuja. Ga dai kuɗi sun samu komai a gidan shi. Zaka tadda ɗan aiki wanda ake aiken shi je kasuwa ya yoce fa ne ya dawo, zaka tara yana da mashina ana mashi a caɓa kamar guda 10. Mai aike, mai ma'aikacin gidan wanda yan aikace aikace na gidan yake, zaga yana da motar hawa. Amma shi matsalan shi guda ɗaya shine in yi zo shi kadai yake zama, babu kowa tare da shi. Shi kuma burin shi kullum ya ga jama'a kusa da shi. To shine sai ya kirkiro wani abu, yakan je Abuja ya kwana 5, ya zo Kaduna ya kwana 2 ko kwana 3 kun lokaci. To duk in zai zo, duk ran da ya zo da asuba zai dinga raba ma mutane kuɗi. Komai yawan kun kuka zo za a ba kowa shinkafa mudu 5, wake mudu 2, za a baka 5,000 komai yawan. To haka yake yi har ya koma. To sai ya zamana duk lokacin da zai zo an ma riga an sani, tun kafin asuba za ga mutane an fara taruwa ƙofar gidan nan shi tun kafin asubahi. To da masallaci dama ƙofar gidan, kamar mace nan gidan ne misali, da an yi sallar asubahi zai fito a fara wannan rabon. To wani lokaci sai a kai azahar ana yi. To haka yake. To wannan shi yake faranta mashi rai, wai ya ga mutane baje-baje a ƙofar gidan shi ɗin nan. Saboda in ba haka ba babu yadda za a yi, kuma ana gama rabon mutanen za su watse yayi. To shi mutane yake so wanda ke iya wannan Allah ne, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, sai mai da ku abu ɗaya. Kuma sai kaga ka fi son wannan ɗan uwan naka fiye da wancan ɗan uwan naka da kuke yare ɗaya, sai ga ka fi so. Idan ba musulunci ba, shugaban munafukai na zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Ubay bin Salul, ɗansa ya zo ya musulunta, shi kuma ba munafiki ba ne, shi ma musulmi ne amma munafiki, shi ne ma shugaban munafukai. Ɗansa ne fa na cikinsa, ka duba soyayya irin na ɗa da mahaifi. Wata rana aka je yaƙi, ya ta faɗin maganganun banza akan manzo Allah a wurin yaƙin, har yana cewa bari mu dawo gida sai mun kori baki, tunda su dama 'yan Madina ne su manzo Allah kuma sun zo ne daga Makka. Yana cewa la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-azm min hal azal, bari mu dawo Madina, 'yan gari za su kori baki. Ɗan shi yana ji fa. Aka gama yaƙi, aka kamo hanya za a dawo gida. Sai da aka zo kofan gari za a shiga Madina, kawai ɗan dama ya yi gaba, shi sai ya tsaya ki shiga gari. Wallahi ana zuwa ana wucewa, uban na zuwa yana kan doki, da ya fisgo shi daga kan doki kawai ya fyaɗa shi da ƙasa. Baban shi ba ya zaro takobi ya taka wuyan shi, ya ce zai sare shi. Aka hana shi, ya ce wallahi idan ba manzo Allah ne hana shi ba, ba wanda ya sai hana shi kashe shi. Mahaifinsa ba musulunci ba, waye zai yi wannan? Sai da aka ja gawa manzo Allah, sai da manzo Allah ya zo ya ce ya Rasulullahi, ka bar nan kashe shi, ka ji abin da yake faɗi a kanka kuwa? Yana cewa in suka dawo za su kore ku, har yana maganan cewa la tunfiqu ala man inda Rasulullahi.
Wai kar a bar kuɗi su zo wuraren ku, kar a bar abinci su zo wuraren ku, har sai kun gaji da kanku kun watse, hatta yan faddu, har sai sun gaji da kansu sun watse sun bar garin. Yana cewa a matsa muku, a takura muku, a musguna muku. Abin da yake faɗi ba kenan.
Kuma gashi musulmi.
Musulmi? To su ne munafikan kenan. Sai dama munafikai a cikin musulmi ne ake samun su. Ya ce ya Rasulullah, ka bannin kashe shi, saboda kar ma wani daban ya kashe shi dan dinga jin ƙaiƙayi wani ya kashe min baba, ni in kashe shi da kaina. Manzo Allah ya ce rabu shi, saboda rahamaniya irin ta manzo Allah. Kuma abin da zai baka mamaki, da ya zo mutuwa ba shi Abdullahi bin Ubay, an yi ittifaki shine shugaban munafikai. Kuma kar ka manta a Qur'ani ya gaya mana innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Munafikai suke ƙuriyan ƙarshe na wuta. Kaga munafiki ya mafi kafiri jin bala'i kenan. Su suna can ƙuriya, kafiri yana sama sama ne, yana saman su ne. Amma da ya zo da ya kama rashin lafiya zai rasu, sai ya aiko ɗan nashi wurin manzon Allah. Shiga zai ka ga manzon Allah ya taimake ni, Allah idan na rasu ya ba da rigan shi a min alkafani da ita, kuma ya min sallah. Yaron ya zo ya gaya manzo Allah, manzo Allah cire rigan shi ya bashi, ya ce je ka da ita. Ya tafi da ita. Can ya zo ya rasu, manzo Allah ya je zai mishi sallah. Yana zuwa sai na Umar ya riƙe shi ya ce mishi wallahi ba za ka yi munafiki sallah ba. Wannan munafiki ne za ka yi sallah? Ba za ka yi ba. Manzo Allah ya ce bari mana. Umar ya ce ba fa za ka yi mishi sallan nan ba. Aka yi ta janja. Dama sai na Umar shine wanda tsakanin shi da manzo Allah suke irin wannan. Manzo Allah ya ce ai kaza, Umar ya ce a kaza za a yi. To daga baya dai manzo Allah ya mai sallan, yana idar da sallan ko sai ga aya ta sauka. Kuma ayar da ta sauka sai ta goyi bayan Sayyidina Umar. Eh, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala tuqum ala qabrihi. Daga yau kar ka sake yi ma ɗaya daga cikin sallah har abada. Daga nan har abada in dai munafiki ne kar ka sake yi wani sallah ciki, kar ma ka tsaya a kabarinsa kai masa addu'a. To Allah ne fa ya ga annabi kare a ce yau ga wanda Allah ya ce kar annabi ya masa sallah, kar annabi ya masa addu'a. Kai ka san daga ji ka san wannan yana cikin bala'i yayi. Allah ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka fara. Eh, to shine Allah ya ce in suka nufi yaudaran ka ya Rasulullahi, to Allah ya isar maka. Shine wanda ya karfafe ka da nasaransa kuma ya baka muminai, sannan ya haɗa zukatan muminan nan. Inda an barka kai kaɗai ne ya Rasulullah, da zaka ciyar da duk dukiyan da ke duniya ba za ka iya haɗa zukatansu ba. Walakin Allah allafa bainahum, amma Allah ya haɗa zukatan nasu bi qudratihi, da ikonsa. Innahu azizun, Allah mabuwayi ne, marinjayi ne akan lamarinsa, hakimin, gwani ne, la ya kharuj shay'un an hikmatihi, ba wani abu da zai fita daga hikima Allah. Duk abin da ka gani na duniya hikima Allah ne. Duk abin da ka gani na duniyan nan to hikima na Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala nan ya wasafta muminai a wannan aya cewa shi ya haɗa zukatansu su muminai. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mu'min man ya'alifu wa yu'allif. Mumini shine wanda yake haɗa kai da sauran muminai, kuma yake haɗo kan wasu muminan. So duk musulman da zaka ga ƙoƙarin shi ya raba kan musulmi, to ba mumini ba ne. Shi mumini kullum ƙoƙarin shi ya haɗa kan musulmi, kan musulmi ya haɗu. Shine ƙoƙarin mumini. Amma komai karatun mutum ka ga in ya zo karatu ko in ya zo wa'azi yana faɗin kalaman da ke nuna ko alamtar rabuwan kan musulmi, to manzo Allah ya ce ba mumini ba ne, ba mumini ba ne. Wannan wani aiki ne wanda Allah yana gaya wa annabi shi ma yayi. Wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. To sai aka samu kai kuma raba kan musulmin kake yi. An ce a haɗa kansu, kai kana rabawa. Allah ya ma riga ya yi, kaga tabbacin kai ba mumine ba ne. Shi a ka'ida na Allah, idan Allah ya yi aiki da kansa, to saboda mahimmancin aikin, idan yana so wasu daga cikin bayinsa su rabauta da wannan aikin, to.
Yakan gayyaci wanda za su rabauta da wani aikin ne, ya ce su ma su zo su yi aikin. Amma in ya tashi kiran, ba kowa da kowa yake kira ba, yakan kira muminai ne. Misali, zaka ji Qur'ani yana gaya maka Allah yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Kaga Allah yana yi ko? Da in yana so, da ya so wasu samu wannan albarkar, sai ya kira su, sai ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Ya ku mu'minai, ku ma ku zo ku yi salati ga annabi. Allah ya yi, mala'iku ya yi, to mu ku mu'minai ina za a bar ku a baya? Ku ma ku zo ku yi. To nan Allah ya haɗa kan mu'minai, wa allafa baina qulubihim, kai ku ma mu'minai ku haɗa kan al'umma. Allah bai faɗa mana haka ya ce mu yi ba, ko da yake a wani wurin ya faɗa da wani sigan, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. To amma sai manzo Allah da kanshi sai ya gaya mana, yana cewa mumini shine wanda yake haɗa zuciyar shi da na sauran muminai, kuma yake haɗo kan muminan a zama ɗaya. To wannan shi ne mumini. Sai manzo Allah ƙarshen hadisi sai ya ce wala khayra fi man la ya'alif wala yu'allif. Babu alkhairi cikin wanda baya haɗuwa da muminai kuma ba a haɗuwa da shi, baya haɗa kai da muminai, shi ma ba a haɗa kai da shi. To wannan babu alkhairi a cikinsa. Da haka ba burgewa ba ne ka ce wai ai ni ba ruwana da kowa, ba ni da abokin shawara, ba ni da abokin hira, ba ni, ni kadai nake komai na, ba bai daga cikin burgewa. Akwai yanayi da ke sa manya-manyan bayan Allah kaga sun shiga halwa, su kaɗe ta kansu da Allah. To wannan wani abu ne na daban. Za su rabu da mutane ne su je su keɓance kansu a wani wuri, a wani ɗaki, su je su zauna su ɗibi wasu kwanaki, wannan ganawa suke tsakaninsu da Ubangiji. Za su yi ta bauta wa Allah daga kwana 3, wani ɗauki kwana 7, wani ɗauki kwana, har ana samun mai yin kwana 40 ma. Wasu daga cikin manyan malaman irin hotel-hotel suke zuwa manya na birni, su je su kama ɓangare guda su zauna, komai sun biya, suna da kuɗinsu, komai sun biya. Da haka ba ma za su ga wanda ya san suka san shi ba, balle ka zo ka hana su gana da Ubangiji. So kowane lokaci suna bautan Ubangiji ne. To za su ɗibi iyaka kwanaki, in kwanakin suka yi su fito su gaba da harkoki kuma da jama'a. Amma ka ce kai ba ruwanka da kowa, kowa bai saba da kai ba, kai baka saba da kowa ba, to manzo Allah ce babu alkhairi a ciki, babu alkhairi a cikin ka. Shi yasa ma malaman fiqh suka ce a cikin waɗanda aka karhanta silimanci, to akwai imamatu majhul halin, wanda shi ba san halin shi ba, ba wanda zaka samu ya ce ya san hakikan halin wani, saboda shi bai hulɗa da kowa. To irin wannan bai kamata silimanci ba. Wasu lasu har yanzu a yana faɗa mana game da muminai, ya ce in kana so ka gane waye mumini, ya ce taral mumini na fi tarahumihim wa tawaduhim wa ta'adufihim kamisul jasadil wahid idza ishtaka udwan tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahari wal humma. Yace zaka ga muminai kullum suna cikin tausaya ma juna, suna cikin nuna soyayya ga juna, suna cikin rausasa ma juna. Yace in ka gan sai ka ɗauka jiki guda ɗaya ne, wanda jiki ɗayan nan yanzu nan da zaran kafa ta taka wuta sai ƙwaƙwalwa ta ji zafin. Izarta ka udwan, in wani gaba yana ciwo, ta da'a lahu sa'irul jasad, sai sauran jikin shi ma ya kama ciwo, bisahar wal humma, sai ka ji zazzaɓi, sai zafin jiki. Kuma kila wata gaba ɗaya ne take ciwo, kila yatsan kafa ɗaya tana ciwo, sai ka ji duk jiki ya ɗauka. Saboda jikin ya nuna maka wai zuciyarsu a haɗe take, dukkan su gaban nan a haɗe suke, kowa ya yadda da kowa. To haka za ga muminai. Manzo Allah ya sake cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan idahuma ay kal yadayn idahuma taksilu al-ukhra. Yace mumini a wajen mumini fa kamar hannu biyun nan ne, in ka zo a lula wannan za ta wanke wannan, tana gama wanke ta, ita ma wannan sai ta wanke wannan. To haka ake so mumine su zamo, wannan ya tallafa ma wannan, wannan ya tallafa ma wannan. Qur'ani yana gaya mana ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullah. Ku yi taimakekeniya akan aikin alkhairi, akan tsoron Allah, kar ku yi taimakekeniya Akan aikata zunubi ko aikata ta'addanci. Kar ka yadda duk abin da ka san ana kiransa da ta'addanci ka yi taimako a kai, komai kankantar taimakon da za ka yi a kai. Kar ka yadda ka yi. A wannan zamanin wasu ma har ɗaukar nauyi suke na ta'addanci, su ne masu ɗaukar nauyi, wasu kuma su ne masu ba da sanarwa, informers. Duk wannan taimaka mata ta'addanci ne. Allah ya ce kar ka yi, to ka yi. Mai yiwuwa kila sun tattala amsar da za su ba Allah a rayi a lahira, me yasa suka yi, me yasa suka yi. Allah shi kare mu. Manzo Allah ya sake cewa al-mu'minu lil-mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Shi mumini a wurin mumini ana so ya zama kaman gini ne, nan ɓarin yana ƙarfafar nan ɓarin. Yau da za a ce an wayi gari na wannan bangon nan ɓarin ya rushe, to za ka ga saman shi ma ya karkace. Aka tafi haka shi kenan sauran ginin shi ma rushewa zai yi. To amma wannan shi ya ƙarfafa wannan, wannan ma yana ƙarfafan wannan, nan na ƙarfafan nan, nan na ƙarfafan nan, sai ka ga an zauna lafiya. Wata rana irin tsofaffin da masu hikiman nan yana tafiya kan keke, sai zo sai ya wuce jikokinsa. Sai suka ce shi, "Baba, tayan bayan abin na gaba." Sai ja burki ya tsaya ya waigo, ya ce, "Me kuka ce?" Suka ce, "Amince ne tayan bayan abin na gaba." Ya ce, "Ai shi sa nake tafiya lafiya ban faɗi ba." Ya ce, "Amma daga ranar da na baya kibin na gaban nan," ya ce, "to ba za a tafi lafiya ba, za a tafi lafiya ba." To haka ne. Da haka shi mumini a wurin mumini kaman jiki ɗaya ne. Wuri wurin zaka ji na cewa yunsabu manabirin wa karasi yawmal qiyamati li unasin la yafza'una idza fazi'a an-nasu wa la yakhafuna idza khafa an-nasu. Faqila man ya rasulullah? Qala awliya'ullahi al-mutahabbuna fillah. Manzo Allah ya ce ran tashin kiyama Allah subhanahu wata'ala zai sa a kafa mimbari, a ɗora wani gado na mulki akan mimbarin nan, mimbarorin nan da yawa da gadajen mulki da yawa kai. Ranar tashin kiyama ya ce wasu mutane ne, mutanen nan da za a sa su a cikin waɗannan mimbarorin akan wannan gadajen na mulkin. Ya ce lokacin da mutane suke firgici ran tashin kiyama, su ba za su firgita ba. Lokacin da kowa ke cikin tsoro, ya ce wallahi su ba sa cikin tsoro, hankalinsu yana kwance. Sai sabai suka ce, "Ya Rasulullah, wasu wane ne waɗannan?" Sai ya ce wasu masoya Allah ne, almutahabbuna fillahi, duk mutanen da suka so juna dan Allah, sun so juna ne dan Allah, ko da ɗaya na ƙarshen duniya ta gabas, ɗaya na ƙarshen duniya ta yamma, sai suka ji labarin juna kawai, sai wannan ya ji yana son wancan, wannan ma ji yana son wancan. Kuma soyayyan nan ba dan yana da kuɗi zai bani kuɗi ba, ba dan yana da mulki zai mun wani alfarma ba, ba dan yana da wani faɗa aji ko wani abu ba, a'a, dan Allah kawai, saboda na ga shi masoyin Allah ne, shi ma ya ga haka. Sai kuka so juna, ba ku ma taɓa ganin juna ba har kuka bar duniya, amma kuna son juna. To a ranar lahira maza Allah ya ce Allah zai kira ku, ya ce to ga mazaunin ku. Sai ku ga an sa ku a mumbari ɗaya, gadon mulki ɗaya, ba ku san juna ba fa. Sai Allah ya ce ba ku san juna ba ko? Ku ce wallahi ba ku san juna ba. Allah sai ya ce to wannan ne wanda kake son shi ɗin nan, wanda yake can gari kaza. Kai ma wannan ne wanda kake son shi ɗin nan, wanda yake can gari kaza. Tunda kun so juna saboda ni, to ga abin da na tanada muku. Sai zauna a gadon mulki. Ana can ana hisabi, ana ta koke-koke masu to wani kuka ma mutum zai a wannan ranar, kuka ba zai amfani komai ba. Ana ta hisabi, su suna nan har a gama hisabin su je aljanna, ba za su san ma ana hisabin ba. Manzo Allah ya ce akwai mutanen da sai an kai su aljanna sai su tambaya, to lokacin muna duniya an ce a lahira akwai raba takardu, akwai aje ma'auni, akwai awon lada da zunubi, akwai kaza, akwai kaza, wai har yanzu ba zo ba ne? Sai a ce ai tun da na riga an yi an gama. Su ba su ma sani ba suna aljanna. Eh, kuma za ka sha mamaki ka ji wani yana musu irin wannan abu. Na ce gashi na faruwa a duniya.
Ƙwarai kuwa, gashi wanda ya san wahala.
Nan za a zo, an taba ba mu wani labari. Ana recruitment na 'yan sanda, za a ɗauki inspector. Sai da aka yi wajen sati 4 ana recruitment ɗin, ana horar da su, sun sha horo.
Ran da za a yi passing out a babba su inspector a rarraba su, Sarkin Kano Ado Bayero kawai sai ya aiko da luxurious guda na matasa, ya ce duk a ba su inspector. Sai aka fito, waɗannan sun yi sama da wata guda suna training, waɗannan kuma suna can suna bacci, kawai yau aka turo su a ba su. Da haka sai aka ba waɗannan inspector su, sai aka ba su igiya biyu. An koma, bayan an koma sai aka je aka gaida sarki, aka ce to ranka yadda mun ga saƙon da ka turo, amma ko waɗanda suke training na lokaci kaza, da aka mun ba su inspector wanda ka turo, kuma mun ba su igiya biyu. An ce yana kishin gida kujera, ana ce an ba da igiya biyu, sai miƙe ce mene? Ka ce igiya biyu. Ya ce igiyan banza, an nuna mai igiya, ce ku je ɗan kaba ku ga igiyoyi. Eh, ka san kana neman igiya ka je kasuwar ɗan kaba. Ya ce in igiya ne ku je ɗan kaba ku ga igiyoyi. Inspector na ce a ba su. Da haka dole a je a ba su inspector. Wallahi haka wasu daga cikin wanda suke training din haka aka
Aka rarrage.
Aka rarrage su, aka ba su su waɗanda aka ba su igiya biyu. To kaga alfarma ne ai.
Alfarma ne.
To a nan duniya ake wannan. Kuma kada ka manta muna nan ne za a zo zaɓe, duk da yanzu ma wannan ya ɗan yi sauƙi yadda ake yi da. Za a zo zaɓe, shi wanda za a zaɓen yana can gida yana kwance, amma irin su yallaɓai, su sarakuna, su hakimai, su za su yi tsayin daka a tattaro akwati a kawo cikin gidansu, a samu wasu matasa ajiye su ta dangwalawa.
Ta dangwale.
Wanda ake mishi aikin ba shi yana can gida yana kwance, abin da yake jira kawai ya ji waya ta yi ringin a kira shi a ce mishi aika ce. A lokacin da wani ɗan takarar yana nan ko ina zagawa yake yi, wanda bai da galihu kuma kenan ba. Eh, yana nan jiya bai yi bacci ba, kai sati guda kila bai yi bacci ba, yana yawo. Ranar zaɓen ma ba zai iya zama ba, yana yawo ya ji ina ne da matsala a ji a warware, ina ne da matsala a ji a warware. Wani yana nan yana kwance kawai waya yake jira, ana ci ana daddangwala mishi. To idan an yi wannan kuma Qur'ani na gaya mana inna ma masalul duniya ka masalul akhirah. Shi ba misalin duniya misalin lahira. Bambancin kawai shine duniya ana yi ana sa zalunci, ita kuma lahira wannan wuri ne na gaskiya da gaskiya. Amma dole akwai wannan alfarman. Shi alfarman shi mahalicci shine da kansa yake alfarman, mai abin ne yake abin da kansa. To da haka waɗanda suka so juna don Allah, Allah zai hada su a wannan rana. Za su hau kan mumbarori, mumbarin kuma na haske ne ranar tashin kiyama. Har ma za ka ji manzo Allah yana cewa inna lillahi ibadan laysu bi anbiya'a wala shuhada'a yakbiduhum al anbiya wa shuhada'u liqurbihim min al haqqi tabaraka wa ta'ala wa hum mutahabbuna fillahi. Yace Allah yana da wasu bayi, bayin nan ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, amma da annabawan da shahidan suna gurin ina ma da mu ne waɗannan. Yace kuma wallahi ba wasu ba ne wanda suka so juna dan Allah ne. Shi sa zaka ga manya-manyan bayin Allah, sai ka ga babban bawan Allah yana Maiduguri, sai ga babban bawan Allah yana Lagos, sai ka ga sun san juna. Shi fa labarin shi zai ji a ce ai akwai shehu wani a gari kaza, sai da wasiƙu suke aika ma juna, sai kawai aika mishi da wasiƙa, kan kallawa ni ne wane wane, na ji labarin ka kaza kaza da irin hidiman da kuke wa addini, Allah ya saka da alkhairi, Allah kaza kaza, sa mu cikin addu'a, mu muna tare da ku. Sai tambaya wane ne wannan, sai a ce ai shine shehin wuri kaza, shi ma sai ya rubuta mishi wasiƙa. Daga nan shikenan kawai sai a dinga zumunci a so juna. Ire-iren su duk mun taso mun gan mu da su, iyayenmu, kakanninmu, wanda mun ɗauka ma danginmu ne na jini. Wallahi sai daga baya ne ma, sai kai ba ma a gidan ba, sai a waje ne ma in aka ji ba labari sai a ce ai wani da wani da wani. An muka tambaya ne ma wayya wani da wani suke da mahaifinmu, sai a ce ai ga yadda suke, ai ba yan uwa ba ne su, wani an kawo su almajiranci ne wajen kakanku, ya riƙe sai mai da su ya'ya, aka yi musu aure, aka ba su gida, aka ba su gonaki. Haka ake yi ba lokacin, haka ake yi. To haka mumine suke. So wannan mu riƙe shi da kyau. Ko malami ne ka ji kalamansa a wajen wa'azi suna alamta rabuwan kan musulmi, to manzo Allah ya ce maka wannan ba mumini ba ne. Shi mumini kullun kalamansa yana kawo haɗin kan musulmi ne. Kullun kalaman mumini kan musulmi ya haɗu.
Kan musulmi ya haɗu, kan musulmi ya haɗu, abinda mumini yake kenan. Amma wani wannan a ba mumini ba ne. To wannan ƙoƙarin a tabbatar da haɗuwan kan namu shi sa sai Allah subhanahu wata'ala sai shar'anta mana wani irin haɗuwa, sai ce kullum a kowane yini mu haɗu sau biyar. A kowane yini ana so mu haɗu sau biyar, mu yi abu iri ɗaya. Haɗuwa na farko, mu haɗu da asuba, mu yi sallah raka'a biyu. Wani za mu sa a gaba a cikinmu, wanda za mu sa a gaba a cikinmu ɗin nan ba wanda ya fi kowa kuɗi ba ne, ba wanda ya fi kowa mulki ba ne, ba wanda ya fi kowa ƙarfi ba ne, ba wanda ya fi kowa sanin manya ne ko faɗa a ba. A'a, sai mu zaɓi wanda ya fi mu sanin wannan addinin, sai mu sa shi a gaba. Duk abin da ya yi shi za mu sai ya yi mu yi, shi ne liman kenan. Sai mu sallan asubahi tare. Idan muka idar da sallah, sai ya juyo ya kalle mu, ya ji daɗi, ya ga duk gashi mun taru. To kowa da martabansa a cikinmu. A cikin mu kila ko wanda ya fi liman ɗin ma martaba a wurin Allah. Sai ya ce to ni addu'a. Sai mu addu'a gaba ɗaya, kowa yana cewa amin. Akwai wanda a cikin mun kila ba liman ɗin ba, ta dalilin sai Allah ya amshi addu'an gaba ɗaya. Sai a addu'a, sai a shafa, a gaggaisa da kowa. Sai ga an gaggaisa da kowa, sai a rabu cikin farin ciki. Allah ya ce idan muka sake ɗaukan wani lokaci, wai saboda kar mu manta da wannan haɗin kan namu, azahar na yi sai ladan ya sake kiran mu ya ce ku zo a sake wannan taron. Mu zo mu sake taruwa, liman ya ja mu mu koyi da shi. La'asar ma mu yi, magariba ma mu yi, isha'i ma mu yi, daga nan to sai da safe, sai da safe Allah ya tashe mu lafiya. Kaga musulunci ya tsara muku yadda za a je a kwanta, wai kowa ka ci a ka'ida fa idan ka ce ma dan uwanka assalamu alaikum, to ka nuna mishi ba zan taɓa cutar ka ba. Tsakanina da kai aminci ne, ba cutarwa, ba ha'inci, ba yaudara, ba komai, salaman salama. To an rabu da haka, wai kowa zai je ya kwanta ba komai a zuciyar shi, ya yafe ma kowa, salamu alaikum, salamu alaikum. To Allah ya ce kullum mu dinga yin haka. Sai ce idan muka yi haka na sati guda kuma, sai mu zo duk mu baro da na masallatan na unguwarmu, sai mu zo babban masallaci na gari, sai mu zo mu haɗu ranar Juma'a kenan. Kafin a yi sallan ma sai liman ya hau mumbari ya mana huɗu ba, ya ƙara gaya mana muhimman abubuwa na addininmu da abin da ya kamata mu yi, ya tsoratar da mu, ya kwaɗaitar da mu aljanna, ya tsawatar da mu, ka ji kowa zuciyar shi ta raurawa. Daga nan sai a tashi a yi sallah raka'a biyu. A nan wurin za a yi sanarwa, sanarwar da idan ba a nan wurin aka yi ba sai an tashi an hau abin hawa an bubbu mutane an faɗa. To amma albarkan wannan haɗuwan aka yi sanarwar sai ya kai ko ina, sai ya wasu. Duk abin da yake muhimmi sai a tashi a sanar a cikin nan masallaci. To sai a yi wannan haɗuwan. To kaga duk rana za mu haɗu sau biyar, duk bayan sati ɗaya mu babban haɗuwa sau ɗaya. To Allah ya ce miyaka miyaka miyaka. Idan aka shekara, ya ce to kuma sai mu haɗuwa wanda ya fi na wannan shi kuma sau biyu, shine sallan azumi. Idan an gama azumi, mun tattaimaka mu junanmu da azumi, mun tausaya mu juna, mun tallafa mu junanmu da azumi. To ana cewa an sha ruwan nan dukkan sai mu baro gidajenmu, sai mu bar gari ma gaba ɗaya, saboda mun fi ƙarfin masallaci gidan ne. Saboda har 'yan ƙauyuku za su baro masallatansu duka su zo. Sai mu je bayan gari mu samu fili, sai mu haɗu a filin nan. Idan muka haɗu a filin nan, har da yara ƙanana da manya har da mata, duka an yarda su zo. Nan ma a tashi a yi sallah, ita kuma nafila ne na godiyan Allah da ya sa muka gama azumi lafiya. A zo za ka ga, ka kalli ranar Idi irin farin cikin da ke zukatan mutane, ka ga yadda ake hotuna, musamman yanzu da aka samu wayan nan, sai ka ga alaƙa bai taɓa haɗa ka da mutum ba, sai ka ga ranar Idi ya ce maka zo mu hoto. To wannan haɗin kan ne sai ke cusa wani farin ciki a zukatan mutane, yana cusa farin ciki a zukatan mutane. Ka ga ana ta murna, ana ta ɗaukan hotuna da wanda ka sani, wani ma sai an wanko hoto an baka, sai ka ga to waye wannan, oho, baka san wannan, baka san wannan ba. To in an yi wannan, bayan ɗan kamar wata 2 ko wata 1 da kwana 10, sai mu sake haɗuwa idin layya kenan. Shi ma mu sake irin wannan haɗuwan, wanda suke da hali su yayyanka raguna a citti nama malam, a ta ziyartar juna.
Daga nan kuma wanda yake da hali, Allah ya ce mu sake wani babban haɗuwa yawmal hajjul akbar, ranar Arfa kenan. Za a haɗa filin arfan nan, wani irin haɗuwa malam mai sa wa'azi a zuciya, mai firgitarwa ga dukkan wanda ya ji haji. Wuri ne wanda gaba ɗaya za a yi shiga ne iri ɗaya, ba maganan wannan sarki ne, wannan shugaban ƙasa ne, wannan shugaban majalisar ɗinkin duniya ne musulmi ne, ko shugaban waye, ko kai ne mai kuɗin duk duniyan nan, ko kai kafi kowa sarauta a duk duniyan nan, ranar shigan da mai faskare yake yi shi za ka yi. Dukka iri ɗaya za ka gani. Kuma ba za ka ga ba wanda ya kula ka, ba wanda ya kula da kai. Wai ka zo wucewa ma ga a wani wani a ranka ɗin, ba wanda ya kula da kai, kowa sha'anin kansa yake. To a irin wannan haɗuwan shi ma, idan aka yi irin wannan haɗuwan shi ma, akan yi huɗuba, limamai liman yi huɗuba, a zo a haɗu a yi salloli a zahar da la'asar ma lokaci guda za a yi su raka a biyu. Ana idarwa sai a ce to an fara tsayuwan Arfa. Daga hannu mutum kai ta addu'a, kana kallon gabas, kana tsaye kana addu'a, za ka ga suna addu'a nan suna kuka, suna kuka, zuciyarsu ta rabu da duniya, kawai Allah zuciyar take gani. Wani matsayi nake ciki, ina cikin wanda Allah zai warham ko ina cikin wanda Allah zai ma azaba, ban sani ba. Ana ta abin nan. To Allah ya faɗa mana haka ne saboda haɗin kai, mu samu kan mu yi haɗu, kan musulunci haɗu. To idan har ka san wannan, to ya za a yi ka ga kiman mutumin da ke faɗin kalmomin da ke kawo rabuwar kan musulmi? Wallahi ba za ka gani ba. Musulmi ya buɗe baki ya ce kada ka ba musulmi aure, kada musulmi ya yanka dabba ka ci, kar ka bi musulmi sallah, kuma ka yadda musulmi ne. Bayan manzo Allah ya ce sallu khalfa man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah ku yi sallah bayan shi. Ya ce wata zawwaju ala man qala la ilaha illallah, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah ku aura masa kuma ku auri nashi. So dole ne mu dawo hankalinmu. Yaƙi yana nima ya ci mu ne a cikin gidanmu. Ana ƙoƙarin dole sai an raba mana kai ne mu musulmi, saboda an san idan kan musulmi ya haɗu to sai sun mamaye duniya gaba ɗayanta. So tun daga ƙololuwan sama ake ta shirya rabuwan kan musulmin. To wasu hanyoyin rabuwan kan musulmin ta cikinmu ne aka shigo ake so a raba mu. Ta cikinmu ne. Da an shigo mu kuma da an zo muna da rauni, an faɗa mana magana akan ƴan uwanmu fa, an ce ai wani bai san ka, wani kaza, wani kaza, sai mu hau sai mu zauna. Maimakon mu fara duba matsayin shi a wurin mu tukuna na musulmi, mu kalli abin da Allah da manzo suka faɗi akan musulmi. Kowane musulmi yana da haƙƙi a kanka, ka san menene haƙƙoƙin musulman nan a kanka. Yana daga cikin haƙƙin ma musulmi a kanka, idan wani zo ya ce maka ai wani baya ƙaunar ka, to ka yi bincike. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, haka Qur'ani ya ce. In fasiki ya zo muku da magana to ku bincike sai kun gano gaskiyar lamari. Idan kun gano gaskiyar lamari to sannan ne sai ku san matakin da za ku ɗauka. Kamata mai Allah ne me yasa ya ce an tusibu qawman bi jahalati? Saboda kar ku jefa wasu mutane cikin laifi a cikin jahilci. Ka ɗora mutum laifi a cikin jahilci. Ka gani? To shine. To haka Allah subhanahu wataala ya tsara mana wannan haɗuwan, mu dinga haɗuwa ko da lokaci, mu dinga haɗuwa ko da lokaci. To sai kan mu haɗu, sai mu zama jiki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, wanda dama haka ake so mu zama. Na'am.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, hasbukallahu, Allah ya isar maka. Allah ya isar maka komai, shine kariyanka, shine shi ke baka, shi ke tare ka, shi ke taimako, komai naka Allah ne. Ya ce wa man ittabaka minal mu'minina, da kuma wanda ya bi ka daga cikin mu'minai. Wannan aya malaman tafsiri sun yi tafaki an saukar da ita ne ranar da Sayyidina Umar ya musulunta. Musulunta Umar bin Khattab an ambaci da sabuba da yawa na musuluntan shi, zaka ji riwayoyi daban-daban daban-daban daban na musuluntansa. To daga cikin waɗannan ruwayoyin an ce manzo sallallahu alaihi wasallam ne yayi addu'a.
Wata rana yana cewa Allahumma izzal islam bi ahadil umaraini a wani riwaya. A wani riwayan ya ce Allahumma izzal islam bi Umar bin Khattab aw Abi Jahl. To umarainin Umaru biyu kenan. Wannan Umaru dan Khattabi, Abi Jahil dama ba Abu Jahil ne sunan shi ba. Sunan shi ma Amru ne, Umaru ne, amma suna ce mishi Amru bin Hakami, bin Hakami. Ma'anan bin Hakamin wai baban hikima au dan hikima, sarkin hikima, saboda yana da ilimi sosai a zamanin jahiliya. Da manzo Allah ya zo ya ce a wannan ai ba ai Abul Hakami kai suke ce mishi baban ilimi. Sai ya ce a wannan ai ba Abul Hakami ba ne, Abul Jahil ne. Manzo Allah tun da ya faɗe ta so ɗaya kawai sai ta shafa Abul Hakami sai ta koma Abu Jahil. Sai ya zama baban jahilci. So ɗaya manzo Allah ya faɗa. Amma tun kafin zuwa manzo Allah da shekaru aru aru ana kiran shi Abul Hakami, baban hikima, baban ilimi. Amma ran da manzo Allah ya zo ya ga ya tabbatar da shi kafiri ne, ya ce a wannan wake magana Abul Hakami wannan ai Abul Jahil ne. Shikenan kawai sai koma Abu Jahil. Sai ya zama baban jahilci, sai ya zauna haka. To yana daga cikin su biyun nan da Abu Jahil da Umaru dan Khattabi suna daga cikin wanda ake tsananin tsoronsa a cikin kafirai. Sai maza Allah yana ta roƙo Allah, Allahumma izzal islam bi adil umaraini Amr bin Hisham aw Umar bin Khattab. To amma a zuciyar shi ya fi so Umar bin Khattab din ya musulunta, saboda shi Abu Jahil yana ganin ko ya musulunta ba zai taɓa abin kirki ba, saboda shi ba jarumi ba ne, bai kai Umar dan Khattabi jarumta ba. Shi kenan ko sai Allah ya amsa addu'ansa. Shi kuma Abu Jahil yana matsayin kawu ne a wajen Umar dan Khattabi. To wata sai je suna hira, sai Abu Jahil ya ce ma Umar dan Khattabi, ya ce mishi duk wanda ya kashe Muhammadu zan ba shi raƙuma guda 100 jajaye. Idan aka ce jajayen raƙuma fa a lokacin ba abin hawan da ya kai tsada. Zan ba shi raƙuma guda 100 farare salsal, zan ba shi raƙuma guda 100 baƙaƙe, kaga 300 kenan. To kuma zan haɗa mishi da uƙiya 100, kamar yanzu ne ka ce zan haɗa mishi da miliyan 100 na azurfa. A'a, Umar ya san shi jarumi ne, shi bai tsoron kowa a rayuwar shi na duniya, kuma yana ganin zai iya kashe kowa. Da haka da ya ji wannan sai ya ce mishi a a a a a to in dai da gaske ne tashi mu je wajen babban Allahnmu Hubal, gunki ne. Mu je gaban Hubal ka rantse a gaban shi, kai mishi alkawari in aka kashe Muhammadu zaka ba da wannan abin. Abu Jahl ya tashi suka je suka shiga cikin Ka'aba, lokacin gumakan na cikin Ka'aba. Abu Jahl ya rantsuwa a gaban gunki, ya ɗauki alkawari a gaban gunki cewa in dai aka kashe Muhammadu zai ba da wannan. Umar ya ce to ni ne zan kashe shi. Umar ya tafi gida, ɗauko takobi ya rata, ya ɗauko kwari da baka, ya dai shirin yaƙi kawai. To a wannan ruwayan aka ce mun faɗi tarihin kwanaki, na manta ko a ne ko a wancan masallacin ne. Kafin ya je ya haɗu da wani ya dawo farauta, ya ce masa Umaru ya ina za ka je da tsakar ranar naka? Ya ce zan je in kashe Muhammadu ne kowa ya huta. Ya ce Muhammadu kuma? Ya ce eh. Sai ya ce to ka fara da gidanka. Ya ce kamar ya ce ai kanwarka Atika bintu Khattab tana ita ma ta musulunta da ita da mijinta, suna na an ɓoye su a wuri kaza, an samu ne na koya musu karatun Qur'ani. Haba, ai sai suka ma an watsa mishi ƙasa. To sai ya nufi wurinsu, ya fasa zuwa wurin manzo Allah, ya nufi wurinsu. Ya je suka yi abin da za su yi, ya yi ma mijin nata duka. Ita ma ta za ta ceci mijinta, ya make ta, ya fasa mata baki da hanci. Ta ga jini yana fita, ran ta ya bashi, ta ce mishi musulunta ne mun musulunta, duk abin da za ka yi ka yi. Sai yana mamaki, wai mace ne take kallon gidan take gaya mishi wannan magana, wanda namiji ma ba wanda ya sai mishi wannan haka sai mace, kuma mace ma kanwansa ba. Sai ya ce ku bani abin da kuke karanta. Ta ce ba za mu baka ba, baka da sarki yayi. Ya ce to ba sai in janye tsarkin ba. Ta ce sai ka yi wankan janaba. A wannan ruwa aka ce sai da yi wankan janaba. Ta zo ta bashi ya karanta suratul Dahi ne. Dama ya iya karatu.
Fara karanta ɗayi ma anzalna alaikal qur'ana tashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzil ma khalaqa samawati al-arda was samawati al-ula ar-rahman al-arshi. Yana ce ar-rahmanun nan kawai sai ji kaman an sa mishi shoki, sai da Allah da ke hannun ta faɗi. Ya ɗauka ya ci gaba da ya je wurin da akwai sunan Ubangiji yana faɗa sai ya ji girin, sai Allah ta faɗi. Sai ce kai, ya ce wannan abin fa yana da ban mamaki, kai ku nuna min ina Muhammadu yake. Ta ce ba za mu nuna maka ba. Ya ce ku nuna min, kuka sani ko alkhairi ne zai kai ni. Mai koya musu karatu da ya ɓoye aka san gado da ya ji Umar na zuwa, sai ya fito. Shi ai Umar yana, ai Muhammad yana wuri kaza. Suna can lokacin musulunci suna kulle ne a wani gida ba a fita. Ya je kwankwasa ƙofa. A wancan ruwayan kenan. To a wannan ruwayar da nake karanto a nan, da ya rato wannan kai tsaye ya nufi inda su manzan Allah suke ne. Can ya nufa ya je kwankwasa ƙofa, wani ya ɗan leƙa ta irin ramin ƙofar nan da ya gan shi ya rataye da makamai, sai ya koma ya ce yau mun shiga uku mun lalace. Umar aka ce lokacin sayyidina Hamza shi kuma ya musulunta da kwana 3 yana cikin sayyidina Hamza yi. Sai sayyidina Hamza ya ce asha, ku buɗe mai shigo, in ya zo da alkhairi ne muna maraba da shi, in ya zo da masifa ne gidanta ya taras, na muku alkawari ba zai bar na a raye ba. Ka san sai na Hamza shine manzo Allah yake mishi lakabi da zakin Allah, Asdullahi. Sai manzo Allah ya ce mishi, ya ce ku buɗe mishi ya shigo. Amma duk da haka fa sai da aka samu kattai majiya ƙarfi mutum huɗu, biyu suka tsaya ta barin ƙofa ɗaya ta gefen ƙofa nan, biyu suka tsaya ta gefen ƙofa nan. Ana buɗe ya ka zai shigo, wannan biyu suka yi wuf suka riƙe hannun shi wannan, waɗannan biyu suka wuf suka riƙe hannun shi wannan, saboda an san shi, an san ɓannan da zai iya yi. Eh, manzo Allah ya ce ku sake shi, suka sake shi. Manzo Allah yana zuwa yadda ke ƙirjin shi, ya ce Umaru, wai kana nufin har yanzu ba za ka bar kafirci ba sai mai kwankwasa ta sauko daga sama ta kwankwashi kanka? Kawai sai hawaye suka zo musu na Umar. Kaga zuciya ta yi rauni kenan. Sai ya ce karanta min kalmar shahada. Sai manzo Allah ya ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kawai sai suka ji ya faɗa. Habba sai kabbara ya rude a wurin. Aka yi kabbara, aka yi ta runguman juna ana murna. Bayan an naza sai ya ce wai to wai wannan buyan na me? Ya ce ina ce dai muna kan daidai ko mun mutu ko mun rayu akan wannan addini. Manzo Allah ce haka ne. Ya ce to me yasa muke buya? Ya ce to ai saboda irin ku ne. Ya ce to ai mu ne ake buya man da aka gamu mun dawo. Da aka mutum da mun zo ai ba maganar buya kuma. Daga yanzu yanzu ɗin nan buya ya kare, ku tashi mu fita. Ku tashi mu fita. A wani kaulin an ce a lokacin mutum 39 ne musulmi, Sayyidina Umar ya zama shine na 40.
40.
A wani kaulin an ce mutum 43 ne musulmai, Sayyidina Umar ya zama na 44. Ruwaya biyu. Sai kawai aka tashi sai sa aka yi sahu guda biyu. Shi ya shiga gaban sahu ɗaya, sayyidina Hamza ya shiga gaban sahu ɗaya. Kawai sai suka fito. Suna tafiya suna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Suka shiga kaga radiya kenan da farko da aka fara a duniya. Suna zaga garin Madina suna yi da suka nufo inda ɗakin Ka'aba yake, dama nan ne matattaran duk manyan kafiran nan, nan ne majalisar su ba cikin Ka'aba. To lokacin ma duk cikin Ka'aban gumakansu ne ba, gumaka 360 ne a cikin Ka'aban. A'a, suna zuwa sai suka ji sauti na tashi, me ke faruwa kuma? Kawai sai suka ji ai ana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ne. Suka ce ai yanzu nan Muhammadu har ya samu ƙarfin halin da zai tunkaro mu da wannan waƙe-waƙen nashi da izgili, to bari su zo, ko su nawa ne ko ba za su wuce nan wurin ba, za mu yi maganin su. Haba, ana shawo kwana kawai ba sai suka ga ga Hamza nan ga Umaru nan, ai kowa da ya zabu da sai koma ya zauna. Ce kai yanzu haka Muhammadu ya yi da rabu shi kenan, lamari ya lalace, lamari ya lalace, ai ba wanda zai tunkare su. Na sai na Umar shi dama yana tafiya yana mazurai ne. Da haka haka suka zo suka wuce suna kallon su, wallahi ba wanda ya ce musu ko sannun ku. Wanda inda da ne aka fara dukan sai kowa ya kasa motsi.
Aka suka wuce. Tun daga ranar sai na Umar da ana ta tunanin da ban za a kira sallah sai dai mai kiran sallah ya sa baki a cikin tulu ya kira sallah, sai wanda ke wurin ne kawai za su ji. Eh, sai na Umar ya ce a fito fili a kira sallah. Ai ba maganar buya kuma yanzu da sallar da kiran sallar da karatu duk a sarari za a dinga yi. Shi yasa zaka ji manzo Allah yana masa kirari, yana cewa ya man azhara Allahu bihi dina wa azza bihi islam wa man iza ra'ahu shaytanu salikan fajjan salaka fajjan ghayr fajji. Kan ce a kaga wanda Allah ya ƙarfafa addini da shi, wanda Allah ya bayyana musulunci da shi, kai ne fa wanda in shaytan yana kan hanya ya ganka kawo hanyar, wallahi canza hanya yake. To shine nan kuma shi kaɗai ne wanda aka samu ranar da ya musulunta Allah ya buga mashi tam ya ce shi mumini ne. Shine wannan ayan, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Ya rasulullahi, Allah ya isar maka da wanda ya bi ka daga cikin muminai yau ɗin nan. Shine Sayyidina Umar kenan. Sahabai kan suna faɗi suna cewa ma zulna fi du'ufin muzillin hatta aslama Umaru. Suka ce wallahi ba mu gushe ba cikin musulunci, muna cikin kaskanci, muna cikin rauni har sai ranar da Umar ya musulunta, sannan ne muka yi ƙarfi. Amma da kullum cikin tsoro muke, a mana duka, a mana wulakanci, a kashe wasu, ai kai musulunci an sami izaya da yawa. To daga nan ne musulunci ya samu ƙarfi bayan musuluntan sai na Umar kenan. Kuma Sayyidina Umar din, manzo sallallahu alaihi yana faɗi game da Sayyidina Umar kamar yadda muka faɗi ɗazu, yakan ce ma Umaru, kai fa Umaru kai ne wanda idan muka yi jayayya da kai sai aya ta sauka ta goyi bayan ka. An sha yin abubuwa da yawa. Idan ya nemi shawara, idan Umar ya ba da shawara, wani lokaci sai manzo Allah ya zama bai ɗauki shawaran Umaru ba, sai ya ɗauki na sayyidina Abubakar. Sai aya ta sauka sai ta ga ta goyi bayan Sayyidina Umar. Yanzu kamar wanda muka faɗi da azulin nan na Abdullahi bin Ubayy, ya je zai musu sallah, ya ce mushi ba za ka yi ba Rasulullahi, wannan munafikin za ka yi masalla? Manzo Allah ya dage sai yana yi, kuma aya ta sauka. Allah ya ce kar ka saki, la tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Da annabi yana nan har yanzu inda ya san mutum munafiki ne, in ya mutu annabi zai mai sallah ba. Ya ce wala ta kuma ala kabari, ka tsaya ma a kabarin su kai masa addu'a kada ka yi. Kaga an goyi ba Umar kenan. Lokacin da aka je yaƙin Uhudu ne ko Badar ne, wanda aka kamo bursunonin yaƙin nan, sai manzo Allah yana shawara ya za a yi da su. Sai na Abubakar ya ba da shawara ya ce ya Rasulullahi, mai kuɗi ya fanshi kanshi, wanda bai da kuɗi yana da ilimi ya fanshi kanshi da ilimi, a bashi yara ya ilmantar da su, a yi kaza kaza. Umar me kake so a yi? Umar ya ce ya Rasulullahi duka kashe su, kashe su kawai, waɗannan fitina ne a doron ƙasa. Ya ce sai manzo Allah ya ce kai fa Umaru, kai fa irin ka irin Annabi Musa ne, shi kuma Abubakar irin shi irin Annabi Haruna ne. Ka san Annabi Musa ne fada kuke in ya zo raba ku yana riƙe ka sai ka mutun kai wasa, yanzu nan sai a kisa. Shi kuma Annabi Haruna mai sauƙi ne, eh an bar mishi amana al'umma ma yana kallo suka fara bautan dan mariki ya kasa hana su. Allah Musa ya dawo ya ce ma mana ka ra'aytahum dallu an menene an tattabi wuri ne ko me yasa da kaga sun bace ba za ka biyo ni ka gaya mun ba? Kuma shine wan Annabi Musa ba. Ya kama gemun shi yana jan shi yana cewa duk me zaka ba su bata kaza kaza, yana cewa haba dan uwana kar ka kunyata ni a gaban su, kar ka kunyata ni wallahi kaza kaza, yana ci mai sanyin jiki ne. To daga baya sai da aya ta sauka tana goyon bayan Sayyidina Umar da kashe sun aka yi. To an yi ire-iren waɗannan da yawa. To har manzo Allah yana faɗi yana cewa inna fi man madha qablakum innahu qad kana fi man madha qablakum min al-umami muhaddasun ay mulhamuna man yakuzuna ilma min Allah bila wasitatin ala sabili ilham an yakun fikum fa Umar bin Khattab. Yace al'umman da suka wuce can baya akwai wanda ake ce musu muhaddasu, wanda suna karɓar ilimi kai tsaye daga Allah ba tare da wasu da mala'ika ba, amma ta hanyar ilhama ba wahayi ba. Annabi kar yake ma wahayi. Yace to idan al'ummar na akwai irin wannan, ya ce to Umaru ne. Yace Umaru ne. Yace kuma da a ce za a annabi bayana to da Umaru da Khattabi ne.
Manzo Allah ya faɗi wannan. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya kalli Sayyidina Umar zai je umra, ya shirya zai je umra. Ya ce mishi, ya akhi la tansani fi du'aika. Annabi ya ce Umar, ya ce dan uwana, kar ka manta da ni cikin addu'anka. Sayyidina Umar ya ce tun da ya zo duniya bai taɓa jin abin da ya mishi daɗi irin wannan maganan ba. Annabi ya dube ka ya ce maka dan uwana ka sa ni cikin addu'a. Ya ce bai taɓa jin abin da ya mishi daɗi irin wannan abin ba. Ya ce ya kasa mantawa. Ce annabi ya kalle ni ya ce ya akhi la tansani fi du'aika. Dan uwana kar ka manta da ni cikin addu'anka. Eh, ya ce duk duniya ba abin da na fi so kamar wannan kalma. Duk duniya. To duk sabon manzo Allah suna da zobe. Kowanne kuma akwai abin da aka rubuta mashi a zoben. To shi zoben sai na Umar, zoben sai na Abubakar ya rubuta ni'mal qadirullah, wai madalla da mai iko shine Allah. Da haka duk abin da Allah ya kaddara mashi kaga shi ya yadda kenan. Shi kuma zoben sai na Umar abin da aka rubuta kafabil mautu wa'izan ya Umar. Kai Umaru, mutuwa ta ishe ka wa'azi. Da haka kullun ya kalli wannan zoben abin da yake gani kenan. Har da sunan shi ya aka rubuta. Umaru, mutuwa ta ishe ka wa'azi. Abin da ya sa aka rubuta mishi kenan a zoben shi. Da haka kullun yana tuna mutuwa. Shine fa wanda ko sallah yake yi, idan yana karanta Qur'ani, idan ya zo ya jawo ayan da ta yi magana azaba, to in ba sa'a kai ba sai ya sati guda yana ciwo sosai fa, ciwon da sai an je ana gaishe shi saboda firgita da tsoron wannan ayan kawai. Shi kuma zoben da ke cikin zoben hannun Sayyidina Usman rubutun shi amantu billahi mukhlisan, na yi imani da Allah ina mai ikhlasi. Sayyidina Usman kenan. Shi kuma babban gogan Sayyidina Ali kenan. Shi kuma abin da ke rubuce a jikin zoben shi shine almulku lillah, kawai sarauta na Allah ne. Eh, da haka shi sai na Ali baka zuwa gaban shi ka nuna mashi wai kai wani sarki wani ba, shi bai san wannan ba. Shi abin da ya sani kawai sarauta na Allah ne. Eh, ba wata sarauta na kowa, kawai sarauta na Allah ne. Kullum abin da yake kallo a zoben shi kenan. Da haka bai ganin kowa a sarki shi sai Allah. Bai taba kallon wani a sarki ba, shi Allah ne kawai sani a sarki. To akwai Abi Ubaida ta Ibn Jarrah wanda manzo Allah ce shine amintaccen wannan al'umma, aminu hazil umma. Shi kuma abin da yake rubuta abin shi yana cewa shi alhamdulillah ne kawai, alhamdulillah, godiyan Allah. To aka ce wannan abin da ke rubuce a zoben su ba a zoben su kaɗai yake rubuce ba, wallahi har a zuciyarsa haka yake a rubuce, dukkan su ɗin. Kowanne wannan abin yana nan a zuciyar shi aji. Eh, to haka suka rubuta. Wannan sabon manzo sallallahu alaihi wasallam kenan, haka suke rayuwarsu yadda suke. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya yafe mana kurakuran mu, ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah subhanahu wataala ya biya mu kowa bukatun sa na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi.
Kamar.